Gare shi. An gama halifancin wa yanzu? Usmanu. Sai rana cikin huɗu saura Aliyu. Wa amma khilafatu Ali radiyallahu anhu fa kanat, ta zan ita ma an ittifaqil jama'a, bisa ga dacewar jama'a, wa ijma'us sahaba, kama rawa Abu Abdullahi ibn Badda kenan. Wa amma khilafatu Ali radiyallahu anhu, ya ce amma Muhammadu Hanabiya ko wato Usmanu na Affana, an kewaye gidanai ana son a kashe shi ko ina tsawon kwanuka. To ana kai mai taimako da dai sauran matakan da sabai ka son su ɗauka akan suwana na kewaye gida ne kuma mi ke faruwa. Tarihin abu ne mai tsawo, an kewaye gida ne kuma abin da saba a so a buɗe tarihi, abin a buɗe tarihi abu ne mai kawo abubuwa, saboda cikin waɗanda ake kewaye cikin gidan nashi in ka ji su sa kai mamaki. Saboda haka ga kuma waɗanda da a cikin gidan wasu kariya ta sun ka zo yi abin ya buwaye su. To sai Muhammadu Nabi ya ce ina cikin gida tare da Aliyu na Abi Talib, sai ɗaya an ka to ɗaya an ka ce mana ai an kashe Usman. Shi na ce kuntu, na kasance ma Aliyu na Abi Talib wa Usman ibn Affan mahsuru, an kange shi cikin gida ne bai iya hituwa. Fa ta wa rajulun, wani mutum ya zo inda Aliyu, fa qala, ya ce mai inna amiral mu'minina maqtulun as-sa'a, amirul mu'minina an kashe shi yanzu. Qala, ya ce fa qama Aliyu radiyallahu anhu, ya tashi, fa akhadha bi wasadihi tahawuban alai, ni riƙe kunkuru ne don jin tsoro, na ga ya zabura, sai ne maza maza ne riƙe tsakiya ce. Fa qala, ya ce hal la umma laka, kai sakanni ita ta ya bani wuri. Qala, ya ce fa ata ala dari, Sayyidina Ali zo bakin ƙofa, wa qad qutila Usman radiyallahu anhu, ko da ya zo ko an kashe Usmanu. Fa ata darahu, ya zo gidan Usmanu, wada hala ya zo ya gida ne, Ali ya dawo gida, wada hala ya shiga gida, wa aghlaqa babahu, ya kulle ƙofar gida ne. Fata wannan nasu, mutane sun ka taho masa Sayyidina Ali baki ciki ya maya ya dawo gida. Fa zarabu alaihi baba, su haƙon ƙasa mai ƙofa, fadalu alaihi, sun ka shiga inda yake. Fa qalu, suka ce inna Usman qad qutila, Usmanu an riga an kashe shi, wala budda lin nasi min halifa, babu makawa ko mutane a ce akwai halifa, dole a ce maza maza an naɗa shugaban da shi zai cewa ayi aiko ko a bari a bari. To na'am, sai suka ce mai kuma wala na alama ahadan a haqqu bi haminka, ba mu san wani mutum guda da yi cincinta halibanci ba bisa gare ka. Fa qala lahum Aliyu, ya ce musu la turiduni, amma dai kakku nuhe ni, kakku sani, fa inni lakum waziran hayrun min amiri, zan zama waziri wanda yake sarki, zan zama waziri wanda yake sarki, ku sa ku bani kawai in ba ku shawara. Qalu, suka ce wallahi la na alama ahadan a haqqu bi haminka, wallahi ba mu san wani mutum guda ba wanda ya cincinta gare ka. Qala radiyallahu anhu, sai Aliyu ya ce fa ina abaitun alayya, in kun kiya, fa inna bai'ati la takunu sirran, mubaya'a ta ba ta zama boyewar an kwa kowa za a yi min waje za a yi ta. Walakin a haruji ila al-masjid, zai ta masallaci, faman sha an yi baya ani baya ani, wanda ka so ya min mubaya'a gaban kowa ya mai. Qala, ya ce fa haraja Aliyu radiyallahu anhu, ya ta ila al-masjid, fa baya wannan nasu, mutane ne mai mubaya'a. Fa kana imaman haqqan, Ali ya zama limami na gaskiya ila an qutila, har inda an haka shi. Yace kaji tsintsan wani matsala take, inji Sidi Abdul Qadir Jilani. Khilafa, ya ce sabanin ma qalatul hawariju, abin da yan tawaye sun ka wadi, innahu lan yakun imaman qaddu, cewa wai bai taba zama imami ba da dai, tabban lahum, halaka Allah tabbata gare su. Na'am, wa amma qitalu radiyallahu anhu, sai ya ce amma waɗanda Sayyidina Ali yayi li Dalha wa Zubair wa Aisha wa Muawiya, faqad nassal Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, cewa duk abin da ya gudana Ahmadu na Hanbalin yayi bayani alal imsaki an zalika, a kame baki ga wagga magana, wa jami'i ma shajara bainahum, a kame baki ga taron duk abin da ya gudana tsakanin sahabbai, min munaza'a wa munafara wa munafara wa husuma, jayayya da janye majuna da wani tacce tacce, ka kowa ya sa baki nai. Don mi? La'anna Allah ta'ala, saboda Allah ta'ala ya zilu zalika min bainihi yawmal qiyama, duk abin da a tsakanin sahabbai Allah yana jaye shi ranar alqiyama, kama qala azza wa jalla, kamar da Allah ce wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin ihwana ala sururin mutaqabilina. To su da sahabban manzon Allah komi ba su tashi da shi na bakin ciki ranar alqiyama. Wala anna Ali radiyallahu anhu, sai ya ce kuma domin shi Sayyidina Ali kana alal haqqi fi qitalihi, yana da gaskiya cikin yaƙin da yayi, la'annahu kana ya'taqidu sihhata imamatin, yana itiqadin ingancin zamanin shugaba, duk abin da ya kaso dole ce a tayi ayi, alama bayyana, bisa ga abin da mun ka bayyana, min ittibai ahlil hal wal aqdi, bisa ga dacewan masu cewa aiko a bari mina sahaba, ala imamati, ga zamanin shugaba, wa khilafati, ga zamanin halifa. Wa man harja an zalika, duk wanda yake ta baiwa Ali mubaya'a ba ba'ad, bayan haka wana sababu wato ainihin harban Wato ya kawa fada da Sayyidina Ali, kana bagiyan, kana ya zamo bagiyan wanda ya tawaye ga biyar shugaba, harijan wanda ya ta'alal imami kenan, shi abbagiyan wanda ga shugaba ce ni bai da yan wa shugaba mu baya ba, shi abbagiyan. Saboda haka sai a ce to dole na ka toka wa shugaba mu baya, tunda an riga an nassanta ga ai mai mu baya. Shi da ce kana bagiyan harijan wanda ya take na alal imami. Fa jaza qitalu, ya zama dole a yaƙai har ya dawo ya wa shugaba mu baya. Wa man qatalahu, duk wanda ya faɗa da Aliyu min Mu'awiya wa Dalha wa Zubairu, dalabu don suna bi sa'ara Usmana, cewa a nemo musu hansa Usmanu halibatul haqqi, Usmanu kuma halibar gaskiya na, almaqatuli wanda an kashe na Usmanu zulman dan zalunci, wallazina qataluhu, kuma waɗannan da suna kashe Usmanu ha kanu sun zabbi askar Ali, wasu jama'a na cikin wasu jama'a waɗanda an tare da Sayyidina Ali. Shine sa ba a son ɗauko jama'a don cikin gidan waɗansu da aka iska sun kashe Sayyidina Usmanu an san su tare da Sayyidina Ali, amma saboda adalcin sahabbai ba su ce Sayyidina Ali ya tura su dan yin halibanci ba, kuma ba su ce sun yi gaskiya ba. Amma nan Sidi Abdulkadir ya ambaci haka. Fa kullum kowane daga cikin waɗanga da na ce sai an kashe waɗanda da kashe Usmanu da waɗanda, ya ce kowane zahaba ya tahi ila tawilin sahihin ga fassara mu ingantacciya. Fa ahsanu ahwalina, to ga ƙarshen magana ce abin da ya mai kyawun halin mu in ji Sidi Abdulkadir, al imsaku, kowa ya kame baki ne fi zalika cikin wanga abu, waraddihim ila Allah azza wa jalla, da mai da al'amarin su ga Allah, wa huwa ahkamul hakimina, shi an mai kyakkyawan masu hukunci mai kyau, wa hayrul fasilina. Kuma wal ishtigal bi uyubi anfusina, Sidi Abdul ce mu shagalta, mu shagala da aibin mu, wa tadayyir qulubina, mu shagalta da tsarkake zukatan mu min ummahati zunubi, daga manyan zunuban mu, wa zawahirina, da zahirin mu, min buƙatar umuri, daga abubuwan da ka halaka mu yayi. Mu shagalta da zunubin mu, mu istighfari, mu samu mu tsira, yayi muna mu koma zargi sahabban manzon Allah. To nan za mu tsaya sai sati na mu tashi wa amma khilafatu Mu'awiya ibn Abi Sufyana radiyallahu anhu. Ga ta nan ya ce fasabitatun sahihatun, ita ma ingantacciya ce ta tabbata. Sati na za mu ji ta insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli.